Ba za ta faɗa da hujja akan manufa ɗaya.
Bayan laifukan da kika aikata ko kuma kike aikatawa, labari ya iske mu cewar kin sa hannu kin dallawa Aminu Sale mari. Kai Aminu Sale, da gaske ne Fina ta sa hannu ta mare ka ko bata mare ka ba? Kai Chicago, aikinka a gidan nan ka kula da yadda ake shige da fice da irin mu'amalolin da ake. Kuma wannan wulaƙancin da wannan tozarcin an ce an yi shi a bakin gate. Kai ka ga lokacin da ita Fina ta sa hannu ta mari Aminu Sale?
Ba sai ya bada shaida ba. Gaskiya ne na mare shi.
Eh? Ya yi kyau. To bari in gaya miki. Ke kin yi kaɗan. Ki zo har cikin gidan nan. Muna ƙoƙarin da za mu mutunta juna saboda baki da kunya da abokan aikinki da shugabanninki, ki kalle mu ki gaya mana ma wai kin ma aikata laifin ko? To ki buɗe kunnen ki ji. Daga yau a wannan gidan rediyon mun dakatar da ki. Za mu yi miki sandin takardar ki ta dakatarwa, kar ki ƙara zuwa aiki har sai mun neme ki. Saboda haka ki tashi ki tafi. Ki tashi ki tafi.
Fina! Fina! Na san ba da kalmar da zan furta wanda za ta yi tasiri a gare ki a wannan lokacin. Sai dai ina so ki tuna, kafin a ɗauke ni aiki kuma ke ma a ɗauke ki aiki. Ni da ke mun yi alƙawarin gudanar da aiki bisa doka da oda tare da bin abu yadda yake ko?
Ban so hakan ya dame ka ba. Ni ma na ɗauki karatun duniya yanzu. Na gane ba kowane lokaci kalmar haƙuri take yi wa zuciya daɗi ba.
A'a Fina, ni ma da na faɗa wallahi na san gaskiya ake gaya mun, amma ina so ki gano wani abu. Haƙuri yana da babban matsayi a rayuwar kowane musulmi. Please, ina roƙonki, kada ki hukunta ni ta wannan sigar, kuma don Allah kar ki ga laifina Fina.
Ka san me nake so? Wallahi ban yi nadamar laifin da ake zargi na akai ba. Haka ban ji haushin dakatar da ni da akai ba. Illa ma abin da yasa na kasa riƙe hawayena. Rashin korata da ba a yi ba. Ba zan ɓoye maka ba, na tsani gurin nan.
Haka kuma na tsani duk wanda yake aiki ciki.
Fina! Fina!
A gaskiya ban ji daɗin abin da ya faru ba, saboda har ga Allah kowa ya san Finat tana da ƙwazo.
Mu kuma ba mu da ƙwazo, kasassu ne mu.
To, ta haka kika biyo? Allah ya baki haƙuri. Ni ba haka nake nufi ba.
To in ba haka ba, kya ce wai tana da ƙwazo?
Kai cona, kai co da irin sanda nake miki Fina. Tunda har na kasa barin hawaye ya zuba akan idan ki Fina. Kuma akan abin da nake da damar samun miki.
To, ke kuma zafin kishi har da na balbal. To Allah ya yaye miki.
Da a ce makaho yana da damar da zai nemo ido ya dasa wa kansa, da ya yi. Sai dai amma lamarin na Ubangiji ne, in ya so ya gansa da idanu, in ya hana sako babu yadda zai yi. Haka ni ma, ba zan iya cire wa kaina kishin Aminu Sale ba, sai Allah ya cire min shi.
To, Allah ya yaye miki da irin mahaukacin san da Musti yake miki kafin Aminu Sale ya illata shi.
Kuma fa haka ne, ya kamata yau da yamma mu je gidan malam.
Ba za ta faɗa da hujja akan manufa ɗaya. So gaman jini da baya ɓoye hassala da gaba.
Kai yasa, da na san uzurin gyara ne da ke, da bai ƙoƙarin sai mun haɗu.
To ai ko da uzurin aiki ne Hisham ka kira ni, ai na san kimar kiran da kai min ta fita waccan.
Amma yana ga kamar fuskar ki da damuwa, me yake faruwa ne?
Ba komai, kawai aiki ne min yawa. Sannan kuma na matsu in ji kiran gaggawan da kai min na menene?
Eh wallahi wani abokina ne ya jika mun aiki wajen mamata. Ya ce wai na samu ɗaukaka na manta da tsofaffin abokaina. Hasali ma dai a takaicin da ta hana ni waƙa. DJ Idris da abokinta sun je sun yi ta yi haƙuri ta ki haƙura.
To ai wannan ba aboki ba ne, ya kamata ka ƙaurace masa.
Wannan ai dole ma ya rabu da shi.
To yanzu ya kake so a yi?
Eh, na san mamanmu ba tana ba ta manta wanda ya mata alkhairi. Kuma na san ta san ki. Ki je ki roƙe ta ta yi haƙuri. Saboda akwai alƙawarin mutane da yawa a kaina. Ba wai abin da zan samu nake hange ba. Alƙawarin mutane shine ke ƙoƙari in cika shi. Shi yasa na roƙe ki dan Allah dan Annabi ki taimaka ki je ki bata haƙuri ko Allah ya sa za ta haƙura.
Ah, an gama matashin zamani.
Na sani za ki so sanin interest ɗina akan Fina. To ki rufe wannan shafin, ba abin da ya shafe ki ba ne. Abin da kawai nake so ki sani, ki yi min aiki.
Ba ka da matsala.
Idan ka ji an ce baka da matsala, to tabbas akwai matsala. Ki sani idan baki yi aikin yadda nake so ba, to zan warware dukkan alƙawuran da na miki. Kin san producer Bashir ai da jarumi Kamal Ali, to su ne dalilin mission ɗina. Dukkansu suna son Fina, sun ɗauki rigar so sun sa mata, wanda hakan ya jawo ni tawa rigar ta yage, na zama fanko a duniyar 'yan zamani.
Kamar yaya kenan?
Kamar yadda nake so ki gudanar da aikin ki successful. Kafin gane karatun kowane kurma yana da buƙatar ka zauna tare da su, za ka fahimce su.
Allah sarki, ai na san yanayin aikin ku yanda yake, yana da cin lokaci. Dan ba dan haka ba, na san za ki dinga zuwa akai akai.
Wallahi haka ne mama, ai yanzu ma haka daga can nake na ce na zo na gaishe ki.
Sarki kai, gaskiya na gode sosai wallahi, Allah ya miki albarka. Ya mamanki?
Kina nan gurin a zaune shine kika bar ni a sama ni kadai?
Ka kira zai mana tashe ka.
Wallahi yarinyar nan Zaliha ma kira ce.
Makirci ya kai wannan?
Aiki nake maka ba mauda na zo yi wajen ka.
Ba a gani na babu appointment.
Ko ka manta magana aure ce yanzu a gaban mu. Sai na koya wa matarka hankali da kai kanka.
Take ban man gida.
Ƙarya kake yi Sadiq wallahi. Kuma ka sani cewar sai na lalata aurenka.
Gara da ni da kai mu dawo rayuwar da muka yi a baya wallahi.
Ahmad, wai me yasa maza ku kamar balbela kuke? Gaba ɗaya ba a gane inda ku dosa a rayuwarku.
To te akai na zama matsalar ki?
Ta ya kana ƙoƙarin yaki can daga jikinka sannan ka ce ba damuwa ta ba? Idan baki da labari na, ki je a baki labari. Sanda ne bariki ba a haifi ƙananun ƙwari irin ki ba. Dakata malama. Idan baki sani ba, ki je a baki labari na.
To yanzu me yake so na faɗa miki ki yadda?
Wace ce Zaliha? Ni ce Zaliha.
Buya labarin goga ne.
Yanzu lallaɓa za mu samu mu kashe wannan aure.
Yaya ake ciki ne?
Insha Allah ina ganin tsigiyan auren nan zai tsinke.
Ina da account number ki already.
Goga, sai na ga alert kenan.
A tare da murna komai wuya ku tabbata kun rayu da juna.
Kun gane wannan fuskar? Ban da wata alaka da ke.
Kada ku kafawa juna.
Na ga illar auren yar bariki a rayuwata ta duniya.
Kullum a gidana cikin rigima nake da tashin hankali.
Ina son mutane irin ku masu taurin kai. A wurina na fi samun daman buga su da ƙasa ba tare da sun ankara ba.
Muna ɗinki da wannan.
Ya ma alƙawarin aure zai auren, daga baya kuma sai na ji labarin ya auri wata.
Ni kenan yaudara ta kike yi kenan.
Wallahi tallahi na sassara mata kamar.
Ka dalla gafara, ka manta tijara ta.
Ke tallaci min shiru.
Ha ba sweetheart.
Idan ba sai kin biya ni duk kuɗi.
Dan Allah sweetheart, a bar wannan
Kut dan wahala.
Ahmed ne nake so ya saki matar shi aure ni.
Zan maki aiki, amma ki tabbata alhakin yana kanki, kin yadda?
Sweetheart, daman za ka iya saka masoyiyarka a cikin sel.
Wa kika yi saving number sa da wannan suna?
Uhu.
Yanzu nan ta kira ni take gaya min cewa ya sake ta saki uku.
Da gaske ke yi?
Ciniki ya fada, na ci kuɗin goga.
Waye kuma goga?
Islamic Medicine, cibiyar karɓar magungunan Hausa. Allah ya amince da su, mata da maza suna
Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic Medicine, shine yake bayani. Tare da ni akwai
Zara Muhammad.
Wannan cibiya da kuka sani da shahara da kuma sanuwa a kaf faɗin arewacin Najeriya da kuma faɗin Afirka ta wajen magance matsaloli na al'aura ga maza da mata da kuma cututtukan da ke damun mutane. Wannan cibiya da aka sani da shahararren maganin da muke kira Masturbation Cleanser Kit, mallakin cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, saboda tasirin da yake da shi na magance matsaloli na al'aura. Waɗannan magungunan da jama'a suke gani su ne mallakin cibiyar Annur. Wannan na ruwa ne, ana amfani da shi tsawon sati ɗaya. Sannan kuma ga waɗannan, dukkanin wata matsala da kake da ita ta infection ko toshen prostate, Allah zai raba ka da ita. Masu fama da matsalar kankancewan gaba, wannan suke amfani da shi. Masu matsala na watery sperm ko low sperm count suna amfani da sperm booster mallakin cibiyar Annur Islamic Medicine. Masu fama da saurin inzali suna amfani da wannan. Waɗannan magunguna da aka gani su ne Masturbation Cleanser Kit wanda cibiyar Annur take badawa. Kada ka bari wani ya yaudare ka da sunan zai baka Masturbation Cleanser Kit mallakin cibiyar Annur. Ana samun magungunan nan a halastassun ofisoshinmu ko kuma a kira lambobin nan da muka ba da, nan za ka samu ingantaccen maganin masturbation cleanser a cibiyar Annur. Muna magance matsala na hawan jini ko matsala na jinnu ko sihiri ko ciwon suga ko matsala na hepatitis A ko B ko matsala na ciwon koda, insha Allah.
Cibiyar mu ta Annur Islamic Medicine ta sha bamban da sauran cibiyoyin wajen riƙe alkawari da aika muku magungunan ku a duk inda kuke a faɗin duniya.
Wannan cibiya cikin farin ciki tare da ƙara sanar da al'umma ta buɗe ofis a cikin garin Kumasi, a nan Abobo number 2, nan gidan sarkin aski a nan cikin garin Kumasi, inda muke da ofis a cikin garin Accra na ƙasar Ghana, anguwar Fadama, gaba da gidan Chief Imam kaɗan, gidan Hajiya Zainab Mai Albasa. A cikin garin Abuja muna nan a Decent Shelter Plaza, kafin ka ƙarasa Life Camp Police Station, nan bene hawa na huɗu, ofis mai lamba 36.
A ƙasar Nijar, garin Niamey, ofis ɗinmu yana nan Karce Lazare, bayan Ekon Lazare N.
Waɗanda suke ƙasashen ƙetare irin Libya zuwa Algeria, waɗanda suke shan wahala kafin samun magunguna daga gurinmu, mun samo hanyoyin aika waɗannan magunguna cikin sauƙi kuma cikin ƙanƙanin lokaci, insha Allah.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Inuwa Iliyasu.
Sunana Dr. Muhammad Sani.
Wannan cibiya tamu tana binkito muku magunguna ta ƙarƙashin littattafan addinin Musulunci. Da wannan cibiya tamu ta Al tana bayar da magunguna kamar cutar HIV. Mun ba da magani an sha an warke. Ina masu fama da matsalar istimna'i, Wanda yake haifar da cututtuka guda 22 a jikin ɗan adam, kamar rashin haihuwa, tsinkewar maniyyi. Idan kuma ciwon ya yawa yakan taɓa ƙwaƙwalwar ɗan adam.
Ina masu fama da matsalar sanyi, domin shi sanyi sunansa ne ɗaya, illolinsa suna da yawa. Akwai sanyi mai riƙe baya, backbone, akwai na mara infection, akwai na ƙashi rheumatism, akwai na gwiwa joint pain, akwai kuma sanyi na gonorrhea.
Ta fannin masu fama da ciwon ido kuma ciwon hanta ABC, ina masu fama da ciwon ƙoda da kuma cutar asma.
Ina masu fama da tsohon karaya ko tsohon targaɗe, ina masu fama da hawan jini ko mataccen kitse, rikicewar al'ada ko ciwon zuciya da gyamban ciki bi ma'ana ulcer. Ina masu buƙatar su daina shaye-shaye.
Ina masu fama da matsalar ciwon tsagen jiki ko ciwon daji ko kuma matsala ta iyali. Ina masu fama da sihiri ko son ko kuma jifa, rikicewar kasuwanci ko kambun baka.
Ina masu fama da ciwon siga, sikila da basir mai tsiro ko mai zubar da jini. Ina masu fama da zazzaɓin malaria da shawara bi ma'ana typhoid. Ina mata masu buƙatar yin aure.
Ina masu fama da fitsarin kwanci ko kuma matsalar hadda a wajen karatu.
Cutar da ke damun ɗan adam tun daga tsakarka har zuwa tafin sawu, mukan duba mutum mu ɗora shi kan santar maganin da ya dace da jinyarsa da izinin Allah.
Za ku samu babbar cibiyarmu a birnin Kano, titin gidan zu wato Zoo Road, daidai gidan man Total, Royal 2 Plaza wanda yake kallon Hockey Police Station, saman Bene, shago mai lamba 5B.
Za ku samu reshenmu da ke cikin garin Maiduguri, Gwange Junction Makabarta, Marhaba Plaza, saman Benin, shago mai lamba 2. A cikin garin Kaduna za ku same mu a Ahmadu Bello Way da ke cikin Mangal Plaza, saman Benin, shago mai L99. A Taraba Jalingo za ku same mu a FMC Junction Bardaway, AU Faruk Boutique, saman Bene. Cibiyar Al-Yusra Islamic Medicine a shirye take gurin tura muku sakonnin magunguna a duk inda kuke a faɗin duniya.
A ƙasar Nijar muna Maraɗi, kudu da masallacin Jingile.
Sannan akwai albishir ga 'yan ƙasar Nijar cikin garin Maraɗi. Zan zo da kaina domin bayar da taimako na magunguna kan tsari na addinin Musulunci. Lambobin da kuke gani kan bidiyon nan da iya su kawai za ku yi amfani, su ne na kamfanin cibiyar Al-Yusra. Wannan akawun lambar da kuka gani iya su muke amfani da su a cibiyarmu ta Al-Yusra Islamic Medicine. Idan kuka ga wani bayan wa'annan ba namu ba ne.
Cibiyar Al-Yusra tana alfahari da ku.
Ina fatan dai ba matsalar da ni bace ta sa yanayin ki ya canza.
Ai mamata ta rasu tun ina shekara 5 a duniya.
Allah ya ci kanta da rahama sannan kin ji?
Amin.
Allah ya mata rahama.
Aiko mama, wata alfarma na zo roƙo gurinki a matsayina na 'yarki.
Kin wuce kowace irin alfarma, Safinatu. Ki faɗe ta matuƙar kin san zan iya yi miki ita.
Wallahi mama, yayin Sham ya sanar da ni komai abin da ya faru har zuwan abokansa. Da na so na share, amma kuma sai wani tunani ya zo min. Na ce in zo in baki haƙuri akan maganar. Sannan kuma za mu baki tabbacin cewa umarninki shine zaɓinmu.
Gaskiya da a ce ba ke bace kika zo min da wannan magana. Hisham ne, lallai da na ɓata masa ransa fiye da yadda yake a yanzu.
Na gode mama, na gode. Amma wallahi ba shi ya turo ne domin mu tursasa ki ba. Kawai dai don neman daidaito ne. Kuma sannan mama, ai sana'ar mutum mutuncinsa. Kuma sannan a matsayin yaya Hisham a yanda yake matashi, bai kamata a ce idan ya yi kuskure a dakatar da shi ba. Kamata ya a nusar da shi. Domin dakatar da za a yi mishi zai sa shi rayuwar shi ta koma wani iri. So shi yasa na ce bara mu zo mu yi miki magana. Kuma mama, ai baki san harkar media ba.
Ko ɗaya ni ban sani ba. Kuma hasali ma ni ba hana shi ne dindindin ba. Na yi masa haka ne don ya san mutuncin, domin ya mutunta waɗanda suka mutunta shi.
Yawwa mama, dama na san ai dole sai dai ki mishi barazana, tunda ya gaya min tun yana yaro kike goyon bayansa, kuma kina yi mishi addu'a akan duk abin da zai yi Allah ya sa alkhairi a ciki.
To, wato dai yanzu na lura kun je kun haɗo kai kun zo dai, to koma dai menene dai shi kenan. Yanzu kirawo min shi, ki ce ka min zogale.
Au dama mama kina cin zogale?
Eh, wallahi tun da na yi rashin lafiyar nan ne kuma sai aka ban shawara aka ce in dinga amfani da zogalen har ma da ruwansa. To shine kika gani nan, alhamdulillah.
Ok, ai ban sani ba, ai da na dinga sa aka miki har nan ko kuma na zo da kaina na kawo miki.
Allah sarki.
Hello yayin Sham.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Ina masu fama da matsalar sikila Watan borin jini, Kashiful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila za su yi amfani da shi kuma a dace. Kamar yadda wasu da dama suka yi, suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba. Bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, Benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.
To shi kenan. Ka tura min da account number ka, ina jira. Duk abin da kaga bai yiwu ba a ƙasar nan, sai dai ba maganar 'yan canji.
Gaskiya ne Alhaji, me ya faru?
Ni da PA ne na chairman na anti-corruption ya ce za su cire duk wani zarge-zarge da ake a kaina da kuma bani wasu dabaru da zan bi.
Da kyau Alhaji, ya maganar guguwa?
Ka sa an kama shi?
Dama wai ina so in ce ko za a yi haƙuri a ƙyale shi.
In ƙyale shi? Ina zaki?
Zan fita zan duba mara lafiya ne.
Sai kin dawo. Ba wanda ya isa ya nuna min ɗan yatsa a ƙasar nan ba tare da na lankwasa shi ba.
Kai haƙuri Alhaji, ni da kaina zan kawo shi har gidan nan ya baka haƙuri.
Ya mun me? Ka sa a kama matsiyaci.
An gama Alhaji, yanzu zan je in samu sire shi su kama shi.
Ko algorithm za ka je ka nemo, ka je ka nemo, kuɗi ne kake so in baka kuma ba zan bayar ba.
Allah taimaki Alhaji.
Tun ran da ke fara zuwa ofis ɗinsa na samu labarin zuwanki. Har ta yadda kuka je wajen jami'an tsaro. Amma ni abin da ya ban mamaki, me isa baki tsaya kai da fata ba sai da ke kin kai shi prison ba?
To ai mun je gurin jami'an tsaro, sannan kuma an yi mana sulhu, kuma an yi ma alƙawarin za a biya ni haƙƙina.
Yanzu kenan sun biya ki kuɗin ku?
Eh, sun biya ni wani, sun yi ma alƙawarin za su ƙara samun sauran, sannan kuma na faɗa musu cewa ina so in zama jaruma, sai kuma na ga suna min hanya-hanya.
Ni abin da ya ban mamaki, mu ajiye wannan magana. Kina so in taimaka miki?
Eh.
Ina da yadda zan yi in tsaya kai da fata in ga na kwato miki haƙƙin damfarar da aka yi miki. Ina da alƙalai masu zafi wanda za su iya ɗaure shi har tsawon shekara 20 ma.
A ƙyale shi, ai an riga an gama magana. Ni dai don Allah ka taimaka a saka ni a fim.
In faɗa miki gaskiya?
Eh.
Babu wani taimako da zan iya miki. Sai.
Dai ki koma shi can wajen Bashir ɗin, shi ya taimaka miki tunda har kina tausayin sa.
Haba dan Allah, ka taimaka min mana dan Allah.
Kinga, bari in gaya miki wata magana. Lokacin da kika san ciwon kanki sai ki dawo in taimaka miki, amma ba yanzu ba.
Haba dan Allah, ka taimaka a.
A ko'ina na shiga sai na ji ana faɗin.
Na sha na ji daɗi, na sha na warke, na sha na gayyato 'yan uwana sun sha sun samu waraka. Sai cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center.
Wannan cibiya tana zurfafa nazari domin kawo muku maganin cutar duk da take damun al'umma.
Godiya ga Allah da ya ba mu ikon ba da magani a bisa rashin haihuwa kuma ake samun karuwa nan take. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center ta kawo muku ingantattun maganin cutar HIV da ma matsalar hepatitis, wato ciwon hanta. Mun ba da magani kuma an warke gabaki ɗaya daga cutar insha Allah.
Ina masu fama da ciwon ƙanƙancewar al'aura ko kuma saurin inzali.
Alhamdulillah, duk wanda ya zo cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center sai ya yi alfahari da mu. Ina masu fama da matsalar sanyin infection, sanyin kashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba, ko kuma matsalar rauni wajen raya sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Cibiyarmu tana da sirrika iri-iri. Lokaci ya yi mana ƙaranci, ba zai mu warware daga farko har ƙarshe ba.
Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a jihar Kano, a Maidile ta Sabuwar Gandu, kafin kwanan gidan kaji cikin Uwar Soro Plaza, shago mai namba B6. A jihar Maiduguri za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street kafin Junction in Lagos House, cikin Rahama Plaza, shago mai namba B8. Mutanen jihar Adamawa Mubi, za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello gaba da Zenith Bank kusa da AA Boka saman Beni El Hussein Multipurpose Hall, shago mai namba B2. Mutanen jihar Taraba Jalingo, za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block cikin AA Rano Plaza a saman Beni. Mutanen jamhuriyar Niger cikin Duso, za ku same mu a Line Canal Trois STV, Line Rempol de la Mort. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center ta amsa kiran mutanen jamhuriyar Niger cikin Duso. Zan zo da kaina na ba da magani a bisa koyarwar sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. 5 ga watan 5 har izuwa 6 ga watan 6 insha Allah. Waɗanda suke ƙasashen waje kuma za ku iya mana magana ta WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center tana tura maganinta a ko'ina kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Za mu faɗi godiya ce jama'a suke sun zama gada. Yanzu Annur su ne gaba kowa ya.
Jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Sunana Ibrahim Suleiman Annur, shugaban cibiyar Annur Herbal Medicine. Wannan cibiya tana ƙara tallata muku shahararren maganin nan Masturbation Cleanser Kit, maganin da yake mallakin cibiyar Annur Herbal Medicine ne. Magani ne da aka samar da shi ƙarƙashin ƙwarewa domin magance dukkanin wata matsala ta al'aura ga maza da mata, kama daga ƙanƙancewar gaba ta ɗa namiji, ko ƙarancin ruwan mani, ko tsinkewar ruwan mani, ko rashin ƙwayoyin aihuwa, ko kuma ɗa namijin da ya aikata istimna'i ya haifar mai da saurin inzali, ko ya haifar mai da takurewar gaba. Maganin Masturbation Cleanser Kit yana warkar da waɗannan cututtuka a sati 2. Magunguna ne kala 6 zuwa 7 a cikin kowanne kit guda ɗaya. Saboda haka wannan magani, duk wata larura da kake da ita sakamakon aikata istimna'i ko kike da ita, maganin yana tasiri a wannan layi. Za a samu sauƙi tare da maganin Masturbation Cleanser Kit mallakin cibiyar Annur Herbal Medicine. Al'ummar ƙasar Kamar, jira ya ƙare. Cibiyar Annur ta buɗe ofishi a nan garin Garwa, a nan Kanshima Debotik a cikin garin Garwa. Sai kuma inda muke da ofis a ƙasar Ghana, garin Kumasi, nan Ababo Number 2 gidan Sarkin Aski, da kuma Accra a nan anguwar Fadama, yamma da gidan Chief Imam kaɗan, a nan muke. Sai kuma birnin tarayya na Abuja, inda muke da ofis a nan Life Camp Police Station kafin ka karasa nan Decent Shelter Plaza, hawa na 4, ofis mai lamba 36, idan ka baro Fish Market a nan cikin garin Abuja. Ni kaina ina yawan zama a wannan ofis, saboda haka duk mai matsala yana iya ziyartar mu a nan Abuja, Life Camp Police Station, nan Decent Shelter Plaza, number 36, hawa na huɗu, a nan muke insha Allah.
Tabbas idan ka ji ana yabon gwani, hannunsa ya kai kwarewa da biyan buƙata, samarwa da sahalewa, shi ake kira jinjina. Ina amare da angwaye, yan mata da samari masu son su ringa ɗanɗashewa suna bacci kuma suna more rayuwarsu, domin bacci ɗaya ne daga cikin irin hutu na jin daɗin rayuwa. Alhaji Ibrahim Ɗanladi Sabon Zuwa su ne suka zo muku da sababbin kayayyaki na amare da kuma angwaye. Haka zalika yan mata da samari su ma ba a bar su a baya ba, domin kuwa sun zo da sababbin kayayyakin gado na zamani wanda suka zo muku da shi domin kaucewa fara gurbin kayan more rayuwa. Katifu gangariya na zamani masu laushi lubus lukudus, irin da ka san kana tauna wato seed kamfo a bakinka. Muna da Uniflex, Jadeflex, Uniform Super, Uniform Orthopedic, Uniform Queen da kuma Royal Form, Royal Amarya, Royal Galaxy Super, Royal Galaxy Hard Super, Royal Orthopedic, Royal Supreme and Marvel Super. Muna da Rainbow Form, Rainbow Prime, Rainbow Rest da kuma Rainbow Classic, Good Form, Mocha Form, Casco Form, Farm Form da kuma akwai sosai irin katifu na gangariya. Baka bambance tsakanin zare da abawa sai ka zo kamfanin Alhaji Ibrahim Ɗanladi Sabon Zuwa. Shine kaɗai tilo ɗaya mai zuwa da kayan Royal Form domin gwangwaje amare da kuma angwayensu. Haka zalika samari da 'yan mata masu sha'awar kayayyakin wato bore rayuwa. Domin samun mu kai tsaye ko kuma samun mu adireshin mu kamar haka, sai a neme mu a lamba 11 Ibrahim Tahir Road, Kano, gidan Hajiya Amina Yar Mai Tuwo Plaza, shop number 11, ko kuma a tuntuɓe mu a lambobin waya kamar haka: 08068785938 da kuma 08170916612. Haka zalika ba a nan muka tsaya ba, muna da katifu daidai kuɗin ku. Muna da Vitafoam, Corona Form, Grand, Deluxe, Shrine, Supreme, Vitafoam Harvard da kuma Vita Supreme Life Galaxy Quality da kuma sauransu daban-daban, wato Awala Form da kuma Resta Form. Alhaji Ibrahim Ɗanladi Sabon Zuwa shine gangariya lamba ɗaya wajen samar da kayan Royal Form. Masu amfani da kayayyakin wutar lantarki na zamani, ga wata garabasa ta musamman daga kamfanin Locus Electrical and General Merchant. Kamfanin ya samu muku da kayayyakin wutar lantarki na zamani domin more rayuwarku. A kamfanin namu na Locus Electrical and General Merchant kuna iya samun kayayyakin wutar lantarki kamar haka: chandeliers, wall bracket, ceiling fan, recess, wall fitting, switches, socket, electrical wires da kuma alcubras, Lagos Stars, Niger Clink, Fidelity, floodlights da kuma sauran kayayyakin more rayuwa na lantarki. Locus Electrical and General Merchant ba iya nan muka tsaya ba, muna iya samu muku da kayayyakin gida na zamani, wato na more rayuwa, kamar su Turkish doors, Chinese doors, security doors, wooden doors, American doors, aluminium doors da kuma Israel doors, duk da a kamfanin namu na Locus Electric and General Merchant. Ba mu tsaya iya nan ba, mun tanadar muku tiles na gwangwaje gida domin ƙawata gida, kamar irin su China tile, Spanish tile da Nigerian tiles, da dai a Local Electrical General Merchant. Domin samun mu kai tsaye sai ku tuntuɓe mu adireshi kamar haka: number 8 France Road by IDH Hospital, Sabon Gari, Kano, ko kuma tuntuɓe mu a lambobin waya kamar haka: 080315819.